Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, gaskiya ta bayyana, gaskiya tana ci gaba da yin halinta. Wannan mutumin da ake kiransa da suna Dr. Usaini Kano, Alkanawi Izala ya fito ya tona masa asiri. Idan ba a manta ba, a kwanan nan Dr. Usaini Kano ya fito ya bayyana wa duniya cewa shi ya fita daga ɗariƙa, ya bar ɗariƙa, asalinsa shi ɗan ɗariƙa ne, amma yanzu ya bar ɗariƙa ya koma Wahabiya Salafiya Izala, inda ya tabbatarwa da duniya cewa nan ce gaskiya take. To a yanzu haka insha Allahu za ku mu kawo muku yacca ainihin Alkanawi Izala ya fito ya tona masa asiri. Alkanawi Izala ya tona masa asiri, ya fito ya tabbatar wa da duniya cewa shi fa wannan Dr. Usaini Kanon fa asalinsa dama can ɗan Izala ne abinsa, ba ɗan ɗariƙa ba ne ba. Sannan Alkanawi a bayanansa ya nuna cewa shi fa wannan Dr. Usaini Kanon fa a hattara da shi, munafiki ne. Gaba ɗaya da har su ɗan izalan da suke murna cewa Dr. Usaini Kano ya dawo cikinsu, to fa a yi hattara, a kula da shi fa yana da matsaloli. Insha Allahu a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ku kasance da mu a wannan tasha mai albarka don jin cikakken bayanin Alkanawi da ya yi a kan shi wannan Dr. Usaini Kano da yacce suka yi da shi tun asali, yacce ya san shi tun ba yanzu ma akan cewa shi ɗan izala ne. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ta da shi kuma yanda ya gaya min ni da shi, asali shi ba ɗan ɗariƙa ba ne, asali shi ba ɗan ɗariƙa ba ne, asali shi ba ɗan ɗariƙa ba ne, asali kai ahli sunna ne ma, kamar yanda ya gaya min tun asali, tun kafin ka fara ganin sa wani wanda ake ce masa Dr. Husaini, wanda haka na ga waɗansu ɗaliban ilimi kuma musamman ahli sunna suna yaɗawa, suna sharing, suna ai ya dawo tafiyar sunna, ai ya zama ahli sunna. To gaskiya abin alfahari ne, kuma yasa wannan ya ɗebi ƴan uwa suke ta yaɗawa, ai da ɗan ɗariƙa ne, yanzu ya fahimci sunna, ya ce abin da wane ya faɗi ai baya tare da shi na kaza. To sai na ga kuma ni haƙƙi ne a kaina, haƙƙi ne a kaina kuma wanda in ban sauke shi ba ina da yaƙini cewa Allah ba zai banni ba gobe alƙiyama. Wato in na ga wani abu wanda zai iya cutar da mutane, sa'an nan sai ne shiru ne gum, daga can ƙarshe kuma suka shiga cikin wani matsala, to tabbas ina ganin Allah zai tambaye ni me yasa ban sauke wannan haƙƙin ba. To shi yasa sai na ga yuyuwan na yi bayani, shi yasa na ga yuyuwan na yi bayani. Wannan bawan Allah alal haƙiƙa lamarinsa akwai ishkali, lamarinsa akwai ishkali. Shi yasa da farko shawarar da nake baka kai ɗan uwa ahli sunna, kai taka tsantsan, ka ringa ƙoƙarin tacewa game da abin da shi wannan bawan Allah zai faɗi, saboda lamarinsa akwai ishkali kamar yadda na bayani. Wato ni a fahimta ta game da wannan bawan Allah, a fahimta ta da shi kuma yadda ya gaya min ni da shi, asali shi ba ɗan ɗariƙa ba ne, asali shi ba ɗan ɗariƙa ba ne, asali shi ba ɗan ɗariƙa ba ne, asali kai ahli sunna ne ma, kamar yadda ya gaya min tun asali, tun kafin ka fara ganin sa a TikTok, tun kafin ya fara sharing ɗin abubuwa, yana rubuce-rubuce, yana wannan, asali ne abin da ya ce min shi ahli sunna ne. Wato tun a baya akwai wani lokaci da ya taɓa kirana, yana so a ba shi dama shi ma ya ringa karatuttuka a fedin Sarki Zaki. Sai ya zo ya ce min shi ma gashi ɗan uwa ne ahli sunna, don haka yana so na sa baki tunda ya ga muna da alaƙa da Sarki Zaki, Sarki Zaki ya ringa ba shi dama yana zuwa ya yi karatu. Yana sauraro na, in ya isa ya fito ya ƙaryata ya ce ba mu haka ni da shi ba. Ya zo min a siffar shi ahli sunna ne saboda yana so ya yi karatu a fejin. Na rantse da zatin Allah mun yi haka da shi, in kuma ya isa, kuma ina da audio, saboda ina ajiye abubuwa saboda rayuwa, in ya isa ya fito Ya ce bai zo min a siffar shi ahli sunna ba ne, bai nemi ya yi karatu ba, ba mi wannan abin da nake faɗi tattare da shi ba. To nan dai daga ƙarshe bai samu shiga ya je ya yi karatu a wannan fejin ba. Sai ya biyo wata hanya kuma, ita ce ta biyu. Akwai sanda aka yi hakin ɗin fejin Sarki Zaki, aka yi hakin ɗin fejin, wato aka ƙwace shi daga hannunsa. To haka ana ta binkicen waɗanda suka yi wannan hakin ɗin, sai ya je ya bi Sarki Zaki yake gaya masa wai haddashi a cikin waɗanda suka yi hakin ɗin, kuma zan iya rantse ma ƙarya yake ba shi a ciki. Ya je ya ce ai Sarki Zaki haddashi aka yi hakin ɗin fejin, amma yanzu ya gane yana ba wa Sarki Zaki haƙuri. Sarki Zaki ya zo ya sa hotonsa live, ya shirya a kansa, ya sa hotonsa a kan screen, ya yi bayani ya ce to wannan yana daga cikin waɗanda suka yi mana hakin ɗin feji, amma gashi yanzu ya zo yana neman a yafe masa. In ban manta ba kila ko hakkiransa aka yi bayani. To duk wannan me yake nuna ma? Alamun ƙaƙa za a yi ya kutsa har ya zamanto ya fito ta ƙarfi ta ko'ina, shi ma yana so ya faɗi a ji, wanda kuma zan iya rantse ma ƙarya yake ba shi a cikin waɗanda suka yi hakin ɗin wannan fejin. To bayan an yi haka an gama, sai akwai wani ɗan ɗariƙa Holma. Wannan bawan Allah ya taɓa zuwa Isha FM ya yi karatu, sai wani ɗan uwa nasa na ɗariƙa ya kira, da ya kira na ga yana a haka jinjina masa cewa ai kaza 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 kaza. Sai ne maza maza sai ni kira Holma, na ce Holma, na ce fa ga wancan bawan Allah ɗin ya zo yana cewa shi ɗan ɗariƙa ne, gashi can yana karatu, na ji wani ma ɗan ɗariƙa ku yana jinjina masa. Ai na ce ku illa ku ‘'yan ɗariƙa shi ne, yayin da mutum ya zo ya jingina kansa zuwa gare ku, kuma kuka tabbatar kuna da shakku ko me, ba kwa fitowa ku yi bayani, sai ya je ya yi wani kwaɓa kuma mun zo muna cewa ɗan ɗariƙa ne, ku ringa cewa a'a. Na ce na ji wayarka da kai da shi kuka tattauna, da ka ga wani ɗan uwansa ɗan ɗariƙa can yana jinjina masa, yana zaton cewa shi ɗan ɗariƙa ne. Na ce ya kamata tun da kai kun yi waya da shi, ya kamata kai kira Isha FM ka je ka tona masa asiri. Sannan kuma na ce masa amma ka fara tuntuɓar Sarki Zaki, ka tambaye shi ka ce waye wannan. Ile ku haka akai, ya je ya tambayi Sarki Zaki, ya tura masa hotonsa. Sarki Zaki yana buɗe baki sai ya ce a, sai ya ce ai wannan da ka gan shi ɗan izala ne ai. Sai ce ai ba ɗan ɗariƙa ba ne, ɗan izala ne. To a wannan lokaci da yake abin ya ɓatar rai, saboda ni na san shi har na shiga Isha FM, saboda na shigo a fusace da zuciya. Ni saboda ina jin ba daɗi mutum ka zo kana ƙarya kana yaudara al'umma, ina jin ba daɗi saboda ba zan iya yin wannan ba. Duk inda nake ina fito da kaina ne, in za ka yi ni ka yi ni, in kuma ba za ka yi ni ba kakka yi ni. Ba wai jama'a nake nema ba. Da zan kwana ina gaya ma abin da ranka yake so Allah bai yarda da shi ba, na taɓe na yi asara, ba abin da ran samu a wajen Allah sai azaba. To saboda abin ya wannan ɗina har na kira wannan shirin. To haka kuma ile a TikTok sai ya bayyana a TikTok. Da ya bayyana a TikTok a zumma shi ɗan ɗariƙa ne, akwai wani Malam Sultan, wani ɗan uwa wanda muke tare da shi, sai ya nemi zai yi ai muƙabala da shi cewa ai ga wani ɗan ɗariƙa nan ya fito. Sai na ce wa Malam Sultan, na ce kakka zauna da shi, ai na ce ƙarya yake, shi ba ɗan ɗariƙa ba ne, ƙarya yake. To nan dai daga ƙarshe Malam Sultan.
To alhamdulillah 'yan uwa, an ji Yacca Alkanawi Izala ya fito ya tonawa Dr. Usaini asiri, yayin da Dr. Usaini ya fito ya nuna duniya cewa shi yanzu ya bar ɗariƙa, ɗariƙa ba ya gano cewa ba gaskiya ba ce ba, ya koma Wahabiyya Salafiya Izala, wanda yake ganin cewa ita ce gaskiya, wanda Dr. Usaini a Kano har ya haɗa alaƙa mai ƙarfi da Dr. Idris Dutsen Tanshi. Insha Allahu yanzu 'yan uwa za mu gaya muku wasu abubuwa da suka faru a baya akan shi wannan Dr. Usaini Kano, wanda dama can da yawa daga cikin 'yan ɗariƙa sun gano shi cewa kai, wannan ba ɗan ɗariƙa ba ne ba, kawai maƙaryaci ne. A baya idan ba a manta ba, Dr. Usaini Kano nan ya fito ya bayyana wa duniya cewa shi ɗan ɗariƙa ne, almajirin Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, wanda kuma an ga ya fito yana wasu abubuwa wanda yake nuna cewa kai, asali ɗan ɗariƙa na gaskiya asali ba zai dinga abin da Dr. Usaini Kano yake yi ba. Mafi yawanci za a dinga ganin idan ɗan ɗariƙa sun yi karatu, kamar irin su matasan malaman ɗariƙa in suka yi karatu, sai a ga Dr. Usaini Kano ya fito yana yi musu raddi. Musamman wani lokacin idan Sheikh Abul Fathi Sani Attijani ya karatu, ko kuma Sayyidi Junaidu, ko irin su Sheikh Nasir Ado Musa, su Sheikh Abbas Sadauki suka yi karatu, sai Dr. Usaini Kano ya fito ya dinga yi musu raddi, har yana neman ma su zo, yana neman sa da a zo a zauna muƙabala da shi, kuma a matsayinsa na ɗan ɗariƙa, amma gashi yana so a zauna muƙabala da su, yana faɗan abin da suke faɗi ɗin nan ba gaskiya ba ne. Shi ɗan ɗariƙa ne amma yana so su zauna muƙabala da su. Ya sha fitowa ya irin wannan challenging ɗin. Daga baya da ƙadiyar nan ta taso na Dr. Idris Dutsen Tanshi, da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya ce shi baya neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ji yadda Dr. Usaini Kano ya fito a social media ya ruwa ya tsaki ya goya wa Dr. Idris Dutsen Tanshi baya. Hasali ma idan su Sheikh Abul Fathi Sani Attijani suka fito suka yi wa Dr. Idris Dutsen Tanshi raddi, sai a ji Dr. Usaini Kano ya fito ya kare Dr. Idris Dutsen Tanshi, ya soki su Sheikh Abul Fathi Sani Attijani, yana nuna cewa su ne ba akan gaskiya ba, Dr. Idris Dutsen Tanshi shine akan gaskiya, lallai ba a neman taimakon kan Annabi sallallahu alaihi wasallama, da sauran bayanai da yake ƙarawa, kuma yake ƙalubalantar duk wani ɗan ɗariƙa da yake ganin cewa maganar Dr. Idris Dutsen Tanshi ba akan daidai ta ke ba, shi su fito ya zauna muƙabala da su. Haka tafiya tai tafiya tai tafiya, wanda daga baya zuwa yanzu haka ya fito ma ya nuna cewa shi yanzu ya gano cewa ɗariƙa ba gaskiya ba ce ba, ya bar tafiyar ɗariƙa ya koma Izala. Hasali ma ya fito yana caccakar malaman ɗariƙa, yana nuna cewa maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ake yi ake manna hoton su Shehu Ibrahim da sauran shehunnan ɗariƙa, wannan ba daidai ba ne ba. 'Yan ɗariƙa kawai suna fitowa ne suna bautar shehunnansu, suna kwanzama shehunnansu, ba maulidi suke ba. Lokaci ya kusa da za su fito su ba da fatawar cewa duk inda aka ga 'yan ɗariƙa sun fito suna maulidi sun manna hoton shehunne, a bi su a yayyage wannan hoton shehunnan. Haka duk ta faffaru haka. To wannan ya nuna cewa dama can dama shi ba ɗan ɗariƙa ba ne ba, ɗan Izala ne, kamar yacca yanzu gashi an ji Alkanawi ba ɗan ɗariƙa ba ne ba, ɗan Izala ne, amma gashi ya fito ya tona mai asiri, kuma ya nuna cewa su ma 'yan izalan su a hankali da shi, yana da matsala. To wannan shi ne gaskiyar lamarin abin da yake faruwa. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.